لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم ندوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاء بالقرآن. ‘Yan uwa al'umma musulmai na cikin garin Suleja, Niger State, a cikin Najeriya, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ranar 20, haka yake, ga watan 2 shekara 2016, amma in ji malaman tarihi. Allah ya amince mana mu halarci wannan gari na Suleja ba don komai ba sai karanta littafin ƙur'ani. To mutanen garin Suleja, ba mu zo wannan gari don mu ci ma wani mutunci ba, ko don mu tada hankalin wani, ko guga zana, ko habaici. A'a, wannan ba shi ke tafe da mu ba. Mun zo ne don yada kalmar Allah sakamakon wani albarka da Allah ya saukar ga wasu 'yan uwa musulmai. Akwai Malam Alhassan da Allah mai girma da ɗaukaka ya yi masa baiwa ta kyauta na haihuwa. Mi suna abin da aka haifa, Malam Abubakar? Malam Abdulsamad da aka haifa mashi ɗiya muslima. Haka ne, Malam Alhassan shine aka haifa ma muslima? To, na'am, malam wa aka haifar ma wa?
Malam Abdulsamad aka haifa ma Alhassan. Malam Abubakar shi ke da musulma.
To, na gane. Shi Malam Abubakar shi aka haifar ma muslima, muslimatin muminatin kenan. Shi kuma Malam Abdulsamad fa? Alhassan. To muna fata Allah ya sa alkhairi a cikin wannan haife-haife gabaki ɗaya. To al'umma na cikin garin Suleja, Kaduna Road, alƙur'anin da muka zo karantawa a duk duniya ba inda za ka je ka ce na zo fansar ƙur'ani a ce na wani ɓangare. Amma ga duk wanda yake sai da littattafai ya yi babban shago, in ka ce ban littafin hadisi, to bayan ka mai wannan tambaya shi ma dole sai ya ma wata. Bai yiwa ka ce ban littafin hadisi kawai ya ɗauko ya ba da, babu. Idan mai ilimi ne ma cikin sana'ar littattafan, za ka samu ya ware ɓangaren littattafan Shi'a daban, in ka zo tambaya na nan ɓangaren zai diba. Ya ware littattafan ahalis sunna, su ma ɓangaren su daban, da ka zo nema nan zai bincika. Ya ware ɓangare kuma nawa na ɗariƙa, su ma in an zo nan zai diba. Amma shi ƙur'ani wuri ɗaya za a aje shi, da an ce ban ƙur'ani ba sauran wata tambaya, ba magana a ce na wace ƙungiya, babu. To saboda haka mutanen garin Suleja da sauran al'ummar da suka zo daga sauran garuruwa, idan aka tashi tahowa wa'azi, duk wanda ya wanko ƙafa da niyyar ya zo ya ji an waɗi laifin wani ya kabbara ya dariya, to ya san da sani shi ba mai addini ba ne. Ana wanko ƙafa a taho wa'azi ne da niyyar kowa ya ji irin kurakurai waɗanda gare shi ya yi ƙoƙari ya gyara. Domin duk ɗan adam wanda yake taka ƙasa, to dole akwai kuskure irin nashi matsayinsa na ɗan adam. Tunda Allah ya ce annabi an kawo ma Qur'ani li yaghfira laka Allahu ma taqaddama, sai ya ce ni Min zambika. Aka zo aka ce wastaghfir li zambika wasabbihi bihamdi rabbika bil ashi wal ibkari. To tunda aka ce an kawo Qur'ani annabi don Allah ya gafarta maka kai kanka naka kurakuran, to balle kai karan kaɗaniya. Ashe duk wanda ke raye duniya yana da kalar kurakuran shi. A duk lokacin da ka bar ganin kuskuren kanka ka koma ganin kuskuren al'umma kawai kake yi, sai Allah ce, alam tara ilal ladzina yuzakkuna.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء.
Allah ce alam tara ilal ladzina yuzakkuna anfusahum. Ko ka tsaya ka duba ka yi nazari kan rayuwar wasu al'umma wanda su aikin su kullum yuzakkuna anfusahum, gani suke su kaɗai ne na kirki, kowane mutum kan kuskure yake. Allah ce bal a'a, Allahu yuzakki man yasha'u. Allah shi yake tsarkake wanda ya ga dama. Menene tazkiyatun nafsi? Shine ce fala tuzakku.
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Allah ce a'a, fala tuzakku anfusakum, kada ku duka tsarkake kawunan ku, ku gwada ku kadai ne na kirki, kowa na banza ne. In har kai na kirki ne, ka bari mumine za su faɗi, kai ba sai ka faɗi ba. Gaban kumsa ya ce wa qul i'malu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Saboda haka idan har kai mutumin ƙwarai ne kana aikin kirki, ba sai ka yaba kanka ba. Masu imani Allah ce wa qul i'malu, ku yi aiki na ƙwarai, fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Allah da kanshi zai ga irin ɗawainiyar da kuke wa addini. Manzo yana raye, shi ma zai ga irin rayuwar da taimakon da kuke wa addini. Ko da manzon bai raye, wal mu'minuna, akwai masu imani suna nan suna kallo, za su ga irin ɗawainiyar da kuke wa addini. Wasa turadduna ila alimil gaibi wa shahadati, kuma za a maida ku wurin wanda ya san kihe da buɗe. Fa yunabbi'ukum, ya ba ku labari, bima kuntum ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa. Saboda haka duk abin da kake yi na rayuwa, kullum riƙa kallon kana da saura, riƙa kallon kai mai kuskure ne, ita kallon kai mai laifi ne, shine kake tunanin gyarawa. Duk mutumin da yake ganin bai da kuskure, bai da laifi, to shi fa babu ranar gyara a tare da shi, saboda gani yake kullum shi wanke yake gaba da baya. Sai Allah ce a'a, ku masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Wala nisa Yan uwa, duka mu kashe kunne mu saurara mu ji labari daga Allah, direct ba indirect ba. Gaban kurin nan ma ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la yaskhar qaumun min qaumin, kada wasu mutane su riƙa yi wasu dariya a ganin cewa ai sun halaka, ai ba su gane ba, ai jahilai ne, yan mutane. A'a, asa ay yakunu khairan minhum. In ka sake kana iya fadawa gada su kuma su haye, dan kazalika kuntum min qablu, kuma da ba ku gane ba. Dan haka a matsayin ku na waɗanda ba su gane, waɗanda suka gane, to waɗanda ba su gane ba ba abokan haɗa ba ne. Akwai buƙatar jawo hankali da yi masu nuni. Wani da ya zo ya yi jayayyar da kai, dalilin kyakkyawar ɗabi'arka da wa'azi na jawo hankali irin naka, sai Allah ya ce to waɗanda suke maƙiyan suna juyewa su koma masoya. Asallahu ay yaj'ala bainakum.
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم.
Shi yasa Allah ya kira manzo faqad ja'akum bashirun wa nazirun.
Mai albishir da mai gargaɗi ya zo muku. Manzon ne wata rana zai wa'azin, ka ji wa'azin yayi zafi, wata rana kuma ka ji yayi wa'azin gwani jawo hankali kawai, saboda ana son ya zama gehe biyu ne. Udu ila sabili rabbika, sai ce bil hikmati wal mau'izati hasana. Cikon na uku ya ce wajadilhum billati hi ahsan, har muqabala ana yi in ta kama. To amma a samu wa'azi farkon fari kana yi ne don a gane, wanda bai gane ba ba haka kaso ba. Dama asalin kiran dan a yadda ne. Idan lalura ta faru mutum bai yadda ba, to kai ba a son ka ba ne, shi ya samu matsalai. A lokacin da ka zo wa'azi kuma kakka kalli kai yi guda, in kai ta tuno izala ko ɗariƙa ko shi'a, to zai zama wa'azin can yayi. Shi wa'azin rawun zai riƙa yi bugisa bugitaiki. Gidanka ma akwai wa'azin, maƙwabcinka akwai wa'azin, masallacinku akwai wa'azin, limamin da ke ja muku sallah da ya ce sai ƙur'ani, ƙur'ani na bin shi ba shi akwai wa'azin, ladan da ya kira sallah akwai wa'azinsa na musamman, mamun da suka kewaye aka yi wa'azi suka ce gaskiya ne, bincika ciki ba mai bin wani bashi ya ƙi biya. Ya ce bayan suna zai ba da. Ya ce wallahi duk garin nan tsakani da Allah ba wani wanda zai ruha ma wannan asiri sai kai, dan ba wanda zan je in gaya masa sirri na in ba kai ba. Sannan kuma kai duk garin ba mai tona mai asiri in ba kai ba, tunda ya nemo abun biyan buƙata ta ka an sheka biya taka buƙatar shi ya gane.
Wasu Qur'ani yake.
Daga nan da an buga ma sai a ce it's not available. Wannan magana ta wuce. To bincika, wa'azi na bin kowa bashi, saboda asalin wanda ya ɗauko ƙur'anin ɗungurum ya zo ya karanta ƙur'anin, sai da ya fara ta kan shi ya ce ya ayyuhan nabi uttaqillah.
Ya ayyuhan nabi ittaqillah.
Balle kai shaka ya ayyuhan nabi, ya kai annabi Muhammad, ittaqillah, ji tsoron Allah. Annabin kan shi aka faru da shi, aka ce kai annabi ka ji. Dama fa annabin ne, sai da aka kira shi a matsayin annabin, ba a ce ya Muhammad ba, a'a, an ba shi annabcin a lokacin. Da an ce ya Muhammad sai a ce a'a, da zallan shi ɗaya, sannan ba a ba shi annabci ba. To ya ayyuhan nabi aka ce, sai aka ce ittaqillaha, annabi ka ji tsoron Allah. Kai sai aka kira muminan ma aka ce ya ayyuha, su bakwai ne, duk wanda ka ɗauka na yadda kawai, ya ayyuhal ladzina amanu taqul.
Ya Ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Araban wata kuma ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur.
Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad.
Ƙara wata ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih.
Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih.
Ƙara wata ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan.
Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida.
Ƙara wata ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wazaru.
Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin.
Ƙaraman wata ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun.
Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhal lazina amanu, shin kafaru ne ko amanu? Sai aka zo aka ce ittaqullaha, shin amanu bai tsoron Allah? To dan me aka ce mishi kuma ittaqullaha?
Sai ya ƙara dagewa.
Ashe wa'azinmu ba wai kullun izala, ɗariƙa, shi'a ta tsin'in, dawo cikin gidan wanda ya ce ya yarda. Akwai maganganu suna nan barkatai. Bari ganin wanda ya riƙe lasifika yana wazi ka ce ta Allahu akbar, su waɗannan shi kenan sun tsira. Yanzu idan wa'azin nan da nake ya zama ina jawo ayoyi, in yi li'irabi, in yi larabci, in ja aya, in bayani, in hidda harji, in faɗi hukunci, ashe abin da nake so a riƙa kai Ashe Yahaya masussukan nan ba dama, wannan mutum yayi karatu. To daga nan karatun ni za ku yi aikin ku samu ladai, ni kuma magana ta zama ta banza kwata-kwata, abun ya zama aikin kawai. Sai ya zama Alaramma da ke jawo bakin, ashe sau yake a ce kai wannan Alaramma hatsabibi ne, shi ma magana ta lalace, magana ta lalace. Kai da ka tako ka zo wa'azi, ashe so kake kowa ya san ka zo, ƙoƙari kake sai ka ga wane wane ya ganka, kai ma labarin ya lalace. Duk irin aikin da kake wa Allah, saurara ka ji, a waɗanda suka yi aikin wa aka ce sai an tankaɗe an yi rereya. Dama ai abu biyu ke sa a je aljanna: amanu da amilu salihati. Amanu zalla bai zuwa aljanna, amilu salihati zalla bai zuwa aljanna, sai an gama suri ɗaya. Su kuma su 10 ne, duk wanda ka ɗauka na yadda innal ladzina amanu wa amilu salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم.
Rama wani, innal ladzina amanu wa amilu salihati kanat.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Rama wani, innal ladzina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Wani, innal ladzina amanu wa amilu salihati lahum jannatun na'imi.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
Rama wani, innal ladzina amanu wa amilu salihati lahum ajrun ghairu mamnun.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Rama wani, innal ladzina amanu wa amilu salihati ulaika hum.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة.
Aji Qur'ani malam. To ashe ba haka kawai daga amanu suruf sai aljanna, daga amilu salihati suruf sai aljanna, sai an gama su. Saboda ana samun wanda su amilu salihatin suke yi zalla, babu amanu. Da ƙungiyoyin nan irin su Red Cross, irin America, in aka samu matsala a ƙasa, aka yaƙi ko ambaliyar ruwa ko girgizar ƙasa, za ta dunkulo miyagun kuɗi da siga da shinkafa da filawa ta kawo ma mutane. Red Cross in aka samu matsala su ne farkon kawo agaji, su taimaki 'yan gudun hijira, su kawo musu sutura, su kawo musu abinci. Amilu salihati ne. Ba da abinci ka ce ba amilu salihati ba ne? Ba da sutura ba amilu salihati ba ne? To abin da zai hana su samu lada ba amanu. Amilu salihati ne gangare shi kawai, matsalar rashin amanu. Za a samu wasu su kuma amanun ne amma ba wa amilu salihati. Shi ya yi imani, ya yarda duk inda za a yi wa'azi yana kusa da ma an ja baki kan kowa rufe baki ya ce gaskiya ne, amma da an ce to ya kamata a taimaka don a gina wannan masallacin, sai ce to ai ka ji irinta. Amma shi imanin ya yarda ya yi imani, amma bai karkaruwa da a karkare gare ya fasa imanin. To wannan shi amanu ne zalla, shi ma ya tashi aiki. To shi Allah sai ya ce kuma in kai amanu ka zo kai amilu salihatin, to shi kuma sai ya tankaɗa ya rauraye ciki. Muhammadun Rasulullahi.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Ina ma'ahu. Tare mana.
تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Sai da kan me?
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Gaskiya.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم بالإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Karatu.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Aji karatun da nake nema. Da Allah ya gaya mana Muhammadun Rasulullahi, annabi ma'aikin Allah ne. Kai tsaye sai aka ce wallazina ma'ahu, na tare da shi fa masu imani, Ashidda'u, masu tsananta kisa ne alal kufari akan arna, amma tsakaninsu da al'ummar junansu ruhama'u bainahum, masu tausan junansu ne. Amma can idan arna suka yaƙe su ba su yin kwance kuma a kashe su, amma su kuma ba su neman fitina. To ƙarshen can karatu da nake so in gaya ma, ya ce wa adallahu allazina amanu wa amilu salihati, hadarin sa ya ce minhum, bai ce wai wa adallahu allazina amanu wa amilu salihati wa lahum maghfiratun wa ajrun azim, a'a, sai ya ce minhum, cikin waɗanda suka yi amanun da amilu salihati. To sai an yi tankaɗe an yi rauraya, saboda za ka iya yin aikin na amanu kai amilu salihatin ka yi, ashe kai ka ɓata abunka ba baka sani ba. Kai zatonka ka tara lada tana nan ɗimbi, ka karanta Ƙur'ani, kai sallah, kai azumi, kai zakka, ka kyautata ma iyaye, ashe ka yi wani abun ya ɓata abu. Shine zaka ji ana cewa habida ta amaluhum, da kaji ana aiki ya ɓaci, ai an yi shi ne. Ko haka kawai abu yake ɓaci? A'a, in ka ji ɓaci akwai kyakkyawan abu sai ya ɓaci. Shi yasa aka jawo hankali masu imani aka ce ya ayyuhal ladzina amanu atiiu llaha wa atiiur rasula wa la tubdilu. Me ya ce ne?
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Ka ji magana inda take. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, atiiu llaha, ku yi wa Allah da'a, wa atiiur rasula, ku yi wa manzo da'a. Sai aka ce kul wala tubdilu a'malakum, kar ku riƙa bata ayyukan. Kana iya aikin taimako duk unguwarku, idan matsala ta samu wani zaka taimaka mashi, ragon suna ne, kuɗin aure ne, taimako ne na bashi, a'a wani rikici ne ya shiga zaka iya taimaka mashi. Duk wata matsala in ta taso a unguwarku kai kana da wannan taimakon. Ashe kai tunaninka a ce kai wannan akwai ƙoƙari, gashi kayi imanin ga kuma aikin kana yi. Ko kuma duk yadda kai ka ba da sai ka yi ƙoƙari ka faɗi wani ya ji. Sai Allah ce a'a, ya ayyuhal ladzina amanu la tubdilu sadaqatikum bil mi.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن ولا كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
Madalla. Aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tubdilu sadaqatikum bil manni, kakku riƙa bata sadaqokinku da gori mana. Ka ɗauko riga ka ba mutum ya sanyo asirin shi ya ruhu cikin jama'a, ka riƙa ikon Allah, ashe wani ban hishi tsayi ba, ka ga riga ce da bashi na yi zaton.
Ya ba ta sadaka, ya kashe ta wannan. Ko bai yi tsayi ba.
Algafa ta malam. To yanzu wanda ka ba labarin nan to ya rubuta ladin.
Aha, wani yake da shi? Me yake da shi?
Hmm?
Ko ban yi tsayi ba.
Magana ta taso kai ka ce to wai ba batun gori ba, amma ai ka san lokacin da kaza ya faru nan ni na taimaka maka.
An gama gori to, wani batun gori to an gama shi.
Wai ba batun gori ba.
Saboda
Sai Allah ce a'a masu imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni, kada ku riƙa bata sadaqoƙinku da gori. Dan uwanka ya zo daga ƙauye haka kawai ka riƙa cewa wallahi duk cikin yan uwanmu ba mu hitina wani, yanzu kaji ya ce mata shi ta haihu. To amma dole ne mu taimaka masa, tunda saboda Allah in baka taimaka masa ba rayuwar nan kaga dai lahira za a. To ai da ka ba da wannan ka zudda ga ruwa.
Ya gama. Ya kata nan bar zan koya.
Kawai bayan sallah mutum ya ɗauko labari ya ce gaskiya a sallan nan na sha wahala, kaga na farko na yi ma tsohuwa rago, to tsoho ma na yi mashi rago ga ɗinke ɗinke da to wa ya tambaye ka? Kuma shi da ya ma ragon suna wa ya je ya gaya mawa? Amma yanzu bayan sallah ka zo kana cewa wallahi sallah na sha kwaramniya, kaga tsoho ne mashi rago ga kuma ɗinke ɗinkin sallah. Saboda iyayen yanzu in baka taimake su ba zai taimake su, inda abu ne muke dai na neman lada ba ta. Shine Allah ce la tubdilu sadaqatukum bil manni. Saboda haka kaga nan ga amanu ga amilu salihatin, amma ba magana ta ɓaci. Ai shi yasa masu imani aka ce su abin da suka ce innama nud'imukum.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Suka ce inna ma nud'imukum, muna ciyar da ku ne da wajhillahi, don neman yarda Allah. La nuridu minkum jaza'an, ba wani sakamako muke nema wurin ku ba. A'a, wala shukuran, kuma ba muna buƙatar godiya ba ne, don ba ita ce gaban mu ba. Kawai mu sakamako muke nema a wurin Allah. Amma yanzu ka dunkula zakka ka aika a kai ma wani, kuka haɗu bai ma magana ba, sai ka riƙa cewa to wai yaron nan ko ba gidan ya kai ba, tunda mun haɗu ni ban ja ta da mu magana nan ba.
Ya kai ko shi yaro ya.
To ina tabbatar muku masu imani, ana yin ayyukan lada a tara su ɗimbi, ai wani aiki guda ya ɓata aikin. Duk abin da za ka yi, bari tuno kowa, tuno Allah.
Kawai ka huta.
Don ya ce in tubudu sadaqati.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Ka kurin mana. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce in tubudu sadaqati, abin da ake nema ikhlasi. In kuka bayyana sadaka zahiri gaban kowa ka ba da, in dai zuciyarka dan Allah ta yi, fa ni in ma hiya ma da ita.
Kawai ka huta.
Ya zama kan titi ma za ka zo ka hiddo rama ta dubu dubu ka miƙa, kai ta miƙawa, in dai zuciyar Allah, to wannan bai bata ladai. Sai aka ce wa in tukhbuha, amma in kuka ɓoye sadakai, wa tutuhar fuqara, kuka ba mabukata, to fa huwa khairul lakum, yahi nasararin lada, amma nasararin ma akwai ladai.
Wannan ya yi shi ne kawai ya.
Ashe kaga ba wai badawa a sarari ke bata zunubi, ke bata lada ba, ba kuma badawa a ɓoye shi ke, a'a, abin da ake nema ikhlasi kawai, ya zama kayi abun ne don Allah. Da haka in kasuwa ka je ka baje kai ta badawa, in dai kayi dan Allah, ladaka tana nan. Kuma duk wanda Allah ya ba wadata, ba ya baka ne don ka ci ma sauran al'umma mutunci ba. Akwai abu da dama da ke faruwa yanzu wanda rishin bin Ƙur'ani ya hana a gano bakin zaren. Sai kai ta ganin kamar masu kuɗin da sun yi daraja, sun yi kima, an fi ganin girmansu. Wannan magana haka take. Masu kuɗin da ana ganin girmansu da kimarsu da darajarsu, amma dalili shine cikinsu ana samun masu taimako da alkunya da sanin ya kamata. Amma yanzu yawanci duk wanda ya samu kuɗi, abun kecere ni ya samu, so yake da ka taɓa shi ya kai ka ya sa a ɗamre ka. Da kun fara magana ma sai ce kai wane ne, kai wane ne a nan gari har za ka yi mu haka, wallahi na adda ka.
Ka san ni kawai.
Ka ji ba sisi ba, ba kwabo ba, amma mutum ce zai ɓadda ka. Da an fara magana shi inda yake son more kuɗin shi, da ka taɓa shi ya sa a ɗamro ka, shi ne kawai. Kuma idan kana makwabci da shi, fata yake matsala ta same ka ya baka bashi ka gaza biya, ya sauya gidanka ya wurin kiwon kaji.
Zai wani ka zauna.
Da ka tambaye rancen 50,000 sai ce to kana ga 50 ta gama wannan hidima, ko da baka 100, sai yake ka gaza biya, magana ta koma a gidanka. Kullum da mai shi ya yi makwabci da mara shi gani yake gidan shi ya mai kaɗan, so yake ya ƙara. Ba wai tunanin shi ya taimake ka ba kai kai sama, a'a, ya zai yi. To wannan yana daga cikin abin da ya rage ma masu kuɗi kima. Idan kana da wadata kai yaro, da kaji yaron ka ya sai hegi, ya fara gina gida, ya fara sabon aure, bakin ciki sai ya fara shigarka. Kai buƙatar shi ya zanna shi ne yaron ka, in ka mutu kuma ya zama yaron ƴaƴanka, ƴaƴan shi kuma su zama yaran ƴaƴanka. Abu ya zama kamar dogari. Shi zai ma sarki dogari, uban ya mutu, ɗan ya zo shi ma kuma ya zo ya ma ɗan dogari. To ka saurara, Alƙur'ani abin da yake maka nuni kullum, kai da Allah ya ɗaga ya zama hannunka sake yake ga sauran al'umma, don ya gaya maka Wala taj'al yadaka maghlulatan ila
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Inna
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Hajifa.
إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Ɗan uwa, mu saurari Qur'ani da kyau. Yace wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Kinaya ce wai kakka sa hannunka ka rumce shi zuwa ga wuyanka, ma'anar shi shine kakka zama mai rowa. Wala tabsuduha kullal basdi, kuma kakka shinhida hannunka duka shinhidawa, kakka zama kuma almubazziri, duk wanda ya zo miƙawa ce. Allah ce kul in kai haka fataka da maluman, sai ka zama abin zargi, mahasuran, abin yanke mawa, ƙofar gidanka sai an riƙa ganin ba kowa, dan in abin ya ƙare ba mai zuwa. Sai ya gaya maka ya ce to inna rabbaka, nan kaga ana ma kinaya ne akan maganar rowa, kakka zama mai rowa kuma kakka zama mai badawa duka. Kamar da malaman hadisi suka yi mana bayani, suka ce lokacin da in tuqridullaha qardan hasana ta zo, wai
Ƙarya ba.
Wai kanuwar ƙarya.
A ƙarya mana kai.
Kanwar ƙarya ce kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, bi da bi, kuma wannan ke bi ma wannan, ba wani a tsakaninsu. Ita ta sha ta kama, ƙarya na gama sha sai wai ita ma ta kama. To wannan wai ce sai aka ce wai Sayyidina Abubakar shi sai ya kwaso dukiyar shi duka ya zo ya kawo ma manzan Allah, wai saboda an ce in tuqridullaha. To yaye da wala tabsuduha kullal basdi? To sai aka ce kakka shinhiɗa hannunka duka shinhiɗawa, ya zama duk wanda ya zo badawa za ka yi. A'a, in kai haka za ka zama abun zargi, abun yanke mawa. Sai ya gaya maka inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha'u. Kai da Allah ya ba arziki, sai Allah ya goranta maka da kanshi, saboda ya ayyuhan nasu antumul fuqara.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله.
Kuma sai mana.
والله هو الغني الحميد.
Kumsa biyu ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku mabukata ne wurin Allah, kullum sai kun nemi buƙata ga Allah. Ko ba komi kana son lahiya, duk abin da aka baka in aka kwale lahiya magana ta lalace. Lahiya kana neman ta, domin duk abin da ka tanada in ba lahiye, to shi wannan lahiyar ta yi wancan abin muhimmanci. Domin yanzu duk abin da za a baka duniya yanzu sai aka zara lahiya, in aka ce to ana so a yi change of ownership, a anshe abun a maido ma lahiya, yadda za ka yi? Shi yasa ya gaya maka ya ce to ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ku mutane mabukata ne wurin Allah, kullum sai kun nemi taimako ga Allah. Kuma ga numfashi, duk wadata ka ba a baka biyu ko uku, guda guda ake baka, sai ka cinye a ƙara ma ɗaya. Ba mamaki don tsoron yunwa ka yi tanadin rumbu ko sito ƙato, ka aje shinkawa, ka aje kaudar tattasai, ka aje manja, ka aje olga, ka aje kowace shegantaka. To numfashin da zaka ci masa rai fa ka aje shi shi ma cikin sito, dan saboda duk wannan abin in ba numfashi ko gaban za bai kai ba. To ya batun numfashin shi kuma wanda zaka ci wannan masarai? Dole ka bari Allah ya baka da ɗaya ɗaya. In ka ja sai ka jira an ƙara baka, kuma ana ba da hutu na minti 20 ka shiga matsala. Kuma tun da ka zo duniya Allah ke ma wannan aikin, ko ba aiki ne Allah ke ma ba? To kai ya sa ka aiki ko bai sa ka ba? To ya aka shi yake maka aiki? Duk girman Allah, duk matsayin Allah, kullum ya ma aiki, kai kuma ya sa ka aiki ka ƙi. Da kai da shi waye wani? Yanzu akwai ranar da baka sa Allah aiki? Allah ba mu kuɗi, Allah kai mu lafiya, sai wani Allah ya kiyaye, Allah ya kai ku lafiya, Allah dai sa a samu kaza in kaza. Kullum sai ka ce Allah kaza, kuma yi yake. Mota za ta yi lodi ba baka san daga inda suke baka ce Allah kai su lafiya.
Eh, bai san su ba kuma ba.
Ka sa Allah aiki ya ta kiyaye su, kai kana bacci.
To gashi kullum kana sa shi yana ma. Za a yi hidimar aure, ka zo ka kashe kuɗi, ka ba uwan amarya, ka ba uban amarya, ka ba dangi. Ana zanne ma a ce ai kawun ta yana can wani lungu, ba yadda ka iya, dole ka je ka gaido wannan kawun ko magana ta lalace. A zo a raba kayan abinci a ba kowa, ciki ana ware goron Allah ne?
Kai, ko kaɗan. Ko ɗaya.
Kajin da aka yanka ana ware na Allah?
Ko kama ba.
To in aka gama auren ka buɗe hannu, wa za ka roƙa zaman lahiya?
Allah.
Kuma wa ka ba kuɗi?
Mutane, iyayenta. Yau mai riƙe su.
Ga wanda ka ba kuɗi, kuma ga wanda kake sa aiki.
Daban-daban ba.
Mota da ta cika aka cire kuɗi, wa za ku miƙa ma? Direba. To wa za ku roƙa ya sauke ku lahiya?
Allah.
A kuma wa ka ba kuɗi?
Direba. A roƙi direba ma.
To kai ba ka ganin aikin da Allah ke ma, ko ba a ci riba ba ka mai da kuɗi mana.
Ba kuma za a ci riba ba.
Yanzu in ɗan adam na da hankali, ai aka ce in baka iya kyauta ba, ka ba mai baka.
Ba mai baka.
Shi yasa wata aya a wani wuri ta ce a faraita lazi kafara bi ayatina, ko a faraita manitta kaza ilahahu hawahu, ko wani wuri ya ce a'a, ai su mutane ula'ika kal an'ami bal humu adallu ula'ika humul gafiluna. Ta furqana ta ce bal hum adallu sabila. To da ta ce ula'ika kal an'ami, sai Allah ya misalta mutane kafirai ce kal an'ami, waɗannan kamar dabbobi suke. Sai aka ce bal a'a, hum adallu, sun yi dabba bacewa. To za ka yi mamaki a kalli mutum a ce ai gara dabba da shi, saurara ka ji dalili. Ai ba a ce ula'ika ka dabbati ba, kal an'ami aka ce, dabbobin ni'ima. Saboda su an'am dabbobi ne na ni'ima guda takwas ɗin nan, samaniya ta azwajin. Akwai sa da sanuwa, akwai mi raƙuma da raƙumi, akwai akuya da ɗan akuya, akwai tinkiya da rago. Su ne waɗannan an'am. Sai aka ce su kafirai kamar an'am suke. Don me aka kira su kamar an'am? An'am dabbobi ne wanda suke da hankali irin nasu. In aka yi su mahaukata ba za su yi daɗin mu'amala ba. In kuma aka cika masu hankalinsu daidai, nan ma ba za su yi daɗin mu'amala ba. Kuma ba za ka fara cewa ba su da hankali ba, tunda ba su ganin rijiya su faɗa, ba su ganin wuta su shiga, ba su hita su ce ta jikin bango, sai sun gane inda ƙofa take. Kuma sukan je kiyo su dawo, kuma sun san mai ba su.
Sun san kwanan su.
Eh, to da aka kira su aka ce mutane kamar dabbobi suke, to ita dabba ga irin hankalinta, za ta ci ta sha, za ta je ta dawo, ba ta ganin rijiya ta fada, amma kuma nan kaga hankalinta. To amma kuma akwai inda ba ta da hankali, tunda in suna ya kama cikin tumakin da aka kama rago guda aka yanka, sauran ba su tahiya.
Suna nan yake su dawo.
Kuma jikin wata za su riƙa wuciya su ce wannan tsautsayi ya hau kanta. A ci a yada ƙasusuwan ba ruwansu. Kuma gobe in aka kama ta biyu aka ƙara yanka, sai su ce wancan ita ma kuma tsautsayi ya same ta. Jibi in su 10 ne, a kwana 9 ana yanka tara, guda cewa za ta yi Allah sarki, sai wancan kuma tsautsayi ya rutsa. Ba za ta yi zuciya ta bar garin ba, ko za ta yi zuciya ta bar gidan.
Ko kama.
To kaga nan za ka gane akwai ƙaramcin hankali, hankalin ba cikakke ba ne. Tunda in kai baƙi uku ka yanke guda biyun, ban yi zaton za su zo su yi ma ban kwana ba.
Ai.
Ko kana ga biyun za su yi ban kwana har su baka lambar waya?
Ai ya Allah. Ha ba za a gama yankan za su ɗage ai. Ba a gama yankan gaban za su ɗage.
To ashe ka gane dabbai tana da ƙarancin hankali. To amma a duk lalacewa irin wannan rishin hankalin nata, duk wanda ke zuwa yana bata abinci ta san da shi. Idan sa rikitacce ne yana tunni ko yana tunkuyi, za a ce kanawa. To ina tabbatar maka in kai mai shi ne kana bashi yau da kullum, to idan ka zo duk inda kake so jikin shi sai ka taba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma in wanda bai bashi ya zo da ƙaho zai soke shi. To tambaye shi ne, dabban nan duk rashin hankalinta gashi ta san mai bata. Kai wa ke baka ci? Wa ke baka sha? Wa ya baka lahiya? Wa ke sa ka kwana lahiya? To wa ya aiko Ƙur'ani? To baka rungumar Ƙur'anin shi tunda ya yi maka abin arziki, kai kuma ya aka yi maganan masoyinka ke baka su? Ashe waccan dabbai nan ne aka ce ta hika, saboda ita duk haukanta ta san mai bata, kuma ba ta ƙetare maganar mai bata, kuma tana ma mai bata biyayya, kuma ta yarda da mai bata. Kai kuma baka da abokin ƙi sai mai baka, ba magana wanda baka so sai mai baka, ba magana da kake so sai wanda bai baka komi. Buhari me yake baka? Muslim fa, Turmuzi, Nasa'i, Ibnu Majah, Duratun Nasihina, Tanqihul Qaula, Abu Dauda, Baidawi, Muwatta lil Imam Malik. Me suke baka? Amma kuma da an zo aka karanta magana sai ka ce kaji karatu, su ba su soke soke. To mu ha huje huje muna yi.
Ba wanda ke sake ba.
Don haka ashe kai mai imani baka da kamar wanda ya aiko ma wannan littafi Alƙur'ani. Ƙur'anin nan da aka aiko maka, mai shi kullum sai ya ma aiki. Kuma ta dalilin ƙur'anin ne ka hita daga cikin dabbobi, asalin ka dabba ne, don haka ya kira abin wallahu khalaqa kullami.
والله خلق كل دابة من ماء.
Yake.
فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع.
Saurara, mun ware muna ta karatu mun mance da batun magana karatun taro ne. Ya kamata mu tsaya daidai nan sai mu ansa tambayoyi tunda akwai malamai na gaba. Muna fata Allah ya sa albarka a cikin wannan taro. Na ga tambayoyi, kuma wanda ke da sauran rubutowa a rubuto. Duk wanda ke da wata tambaya wadda ta shafi addini, ƙofa a buɗe take da tambaya da muƙa.